Ma azaba, to ka bashi, ka rungumi abin da Allah zai baka lada, wadda kuma lada ƙarshe za ta zan sanadiyar wato tuƙewarka zuwa aljanna. Shine ma'ana fafirru ila Allah. Ku ba abin da asaban Allah, ku ba abin da Allah zai muku azaba, ku ba abin da za a yi muku tanadi na mummunan makoma zuwa ga abin da Allah zai ba ku lada, abin da Allah zai sa ku samu aljanna, abin da zai sa Allah shi muku maraba a fagen alƙiyama. Ku yi magana da shi cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Allahu akbar. Sai ya ce bi an tuti'uhu, na ku yi ma Allah da'a, abin da yake so ku ƙoƙari ku yi. Wala ta'asuhu, ga ku yadda ku saba ma Allah. Kaga wannan kiran yana da nauyi. A ce bawan Allah ya zama mai biyayya, ya zama mai da'a, ya zama mai ibada zuwa ga Allah ta'ala, ya kauce ma duk abin da zai bayyana cewa saban Allah ne. Ya ce inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni fa da Allah ya turo ni zuwa gare ku, ni mai gargaɗi ne na ku ba abin da saban Allah. Mubin kuma gargaɗi wanda a bayyananne, shine bayyinul inzar, gargaɗi wanda a bayyananne na cewa saban Allah ba abin yi ba ne. Riƙon wasu abubuwa da tunanin cewa za su iya yin abin da Allah ka yi ba harka ba ce, halaka ne. Kuma annabi ya yi wannan da'awar, iya da'awa. Shi na sa a hajjin shi ta ban kwana da malaman hadisi suke cewa ya yi ta ƙoƙarin nuna cewa fagen Arfa na iya da abin da Allah ya aiko ni da shi. Taron musulmin da a tare da shi a wannan lokacin suka yi ta cewa eh, ka iya ya Rasulallah. Annabi kuma na ɗaga hannu ne sama yana cewa Allah ka shaida, wayanda ka turo ni cikinsu ɗauke da saƙo na karantarwa ta tauhidi da aƙida da ibada da mu'amala, yadda ɗan adam zai samu tsari a rayuwa kuma ya samu nasara a duniyar shi da lahira, duk waɗannan saƙonnin na iya. Sannan ga bayan gana ka waɗanda ka turo ni cikinsu suna ba da shaida garan cewa eh, lalle na iya da abin da ka turo ni da shi ya Allah. A aya ta 51 sai ya ce
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Kaji ita ma aya ta 51 yake cewa wala taj'alu ma Allahi ilahan akhar. Ya ku bayan Allah, gakku yadda ku sanya ma Allah wani abin bauta na daban ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bi ma'ana duk abin da ya cancanta ga Allah kawai, to wani wanda duk ba shi ba daga cikin bayi ne, ga a ɗauki wannan abun a ce za a yi mashi shi, don bai cancance shi ba. Wancan cancance shi shine Allah. A ɗaya daga cikin darussanmu muke faɗin wata magana da Muhammad bin Abdulwahab yake faɗi game da cancantar abin bauta. Ya ce cikin ƙa'idodi na wanda ya cancanta a bauta muwa, to dole ne ya zan ya tattara ƙa'ida ta zama ne mai halitta halittu. To yanzu duk wani abu wanda zaka ga mutane suna bauta waɗanda ba masu imani ba, ba musulmi ba, anya abubuwan bauta da suke bauta suna halitta halittu? Amsa, ba su halitta komai.
Wanda ya cancanci bauta yana da kyau ya zan shine ke azurta bayi, kuma shine ke ƙaddaruwar arzikin nasu in ya ga dama ya samu matsala. Yanzu kaga duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba bai da wannan siffat. Allah shi ke ba da ruwan sama, in ya ga dama ya ba da su a wani ɓangare bayi ne su same su yadda suke buƙata, wani ɓangare Allah shi ba su ruwan sai ana cikin tu'ammali da su sai kuma jarabawa ta sami. Wannan duk aikin Allah ne. To malam yake cewa duk wanda bai siffanta da irin waɗannan ayyukan ba, to bai cancanta abota mai ba. Kuma a matsayinmu na mutane mun san duk waɗanga abubuwan ba wani wanda ke yin su ya cancanta a neme su gare shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe kenan duk abin bautar da wasu daga cikin mutane ke da'awa na cewa suna riƙon su matsayin abubuwan bauta, to sun kama hanyar ɗan dume ce, alhali ga hanyar Makka ana nuna musu. Allah ka shiryar da mu. Na haka sai ya ce inni lakum minhu nadhirun mubin, ni wa gare ku game da ku kaɗaita Allah da ibada, ga ku haɗa shi da kowa daga cikin abubuwan da kuke da'awa na ibada, nadhirun mubin, mai bayyanannen gargaɗi nake gare ku. Duk abin da ake riko wanda ba Allah ba da sunan abin bauta, ina gargaɗin ku, ina tsoratar da ku, ku nisance shi, ba abin bauta ba ne, shi ma halitta ne kamar yadda ku karan kanku da kuke bauta ta yi matsayinku abin halitta. Kai Allah ka ci gaba da tabbatar da mu akan musulunci. Wala malam, iyakar jaraba, iyakar bawan Allah ya waye gari cikin duniya malam ba akan musulunci ba, jaraba ta kai ƙarshe, lalacewa ta kai intaha. Ɗan uwa, matsayinka mutumin zamani, la'alla wanda ya san yadda ake tu'ammali da na'urorin ga na zamani, ka dinga shiga shahuhukan masu bautar wasu abubuwa waɗanda ba Allah ba, nan za ka ƙara yi ma Allah sujudu shukuri na gode mai yayi ka musulmi kuma ya baka akan musulunci. Ka isko mutum tarin abubuwan da yake tu'ammali da su da sunan abubuwan bauta te, ko shi bai san iyakarsu ba. Kuma ka isko da shi da abubuwan da shike bauta kowa bi da'a gazo shi kai ga bayan Allah. Akwai wani jagoran addinin Budda, ina ganin da yawa daga cikin uwa masu shiga irin waɗannan shawukan suna gani ne, daga shi sai ɗan ƙyalle wanda ya rufe al'aura ta yi, amma duk jikin shi banda al'aura ta da ruhi ba abin da ke rufe shi a mafi yawan rayuwa ta yi. Duk da can wani lokaci kana gani ne sanye da tuwahi, kuma shi nan bauta shi kai kuma bauta mai akai, kuma da gani ne ba abin da yaka ci wanda jikin ɗan adam yake da buƙata da shi don ya ginu. Wani lokaci in yunwa ta kai mai karo sai ga likitoci sun kewaye shi, kawai yana na'ura. To abin bauta ya zama haka, ya kaga akwai matsala. Naka ya kamata musulmi zanna kai ma Allah godiya. Wasu kaga a'a, su abin da suke bauta shiɗanun aljannu, kuma shi kenan ga mutane bila adadin sun sa su gaba. Kaga akwai tausayi.
Don haka Allah ka bar mu akan wannan addini kuma na musulunci, kuma ka karɓi rayukan muna akan shi. Don haka sanya ma Allah wani abin bauta wanda ba Allah ba, annabi ya yi gargaɗi na abashi ga a yi shi, kuma gargaɗi wanda a bayyananne. Don haka Allah shi kare mu. A aya ta 52 sai Allah ya ce:
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Sai Allah ya ce kazalika, kama haka, ma atallazina min qablihim min rasulin, ba wani manzo wanda ya taho ma al'ummomin da na gabaci al'ummaka ya Muhammadu Rasulullah, illa qalu, face su mutanen annabin nan da na gabace ka ko manzon nan da na gabace ka sun ce ma annabin sahirun, masihirci ne, aw majnun, ko mahaukaci ne. Kaga cikin abin da malai ya faɗi, wato a wannan sabon faifai da muke ciki, nake na cewa a ayoyin da za su zo akwai tasliya, ma'ana lallashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in kan lura da waɗannan abin nan ayoyin, hususan ma dai wannan ta 52 a wannan sura ta Suratul Zariyat, to akwai haƙiƙanin lallashin cewa mutanen da suka gabaci al'ummaka ya Muhammadu Rasulullah sun ce ma annabawansu da manzanninsu da an ka turo masu sahirun, masihirci ne, au majnun, ko mahaukaci, mislu takdhibihim laka bi qawlihim, irin yadda mutanenka suke ƙaryata ka da maganganun da suke faɗa maka na rashin mutunci. To haka nan al'ummomin da na gabaci su wannan al'umma taka suka faɗan ma annaba da manzannin da na gabaci ka. Sunaka suna ce maka innaka sahir, ai masihirci kake, duk wanda ka biye ma to yanzu kana raba shi da abin da an ka isko uwaye da kakanni a kan shi, kana raba shi da al'ada da gargajiya da wasu abubuwa waɗanda son rai na ɗan adam yake ɗora shi a kai. Don haka suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aw majnun, wani lokaci kuma su ce ai mahaukaci ne, su dibi hauka su jingina wa manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Takdhib al-umam qablahum rusulahum, irin dai yadda al'ummomin da na gabace su suka ƙaryata manzanninsu, to su ma irin wannan magana ce suke gaya maka, bi qawlihim zalika, na irin wannan magana da suke faɗi. A aya ta 53 sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Allah ya ce a tawasau bi, shin da su wa'yancin al'ummomin da na gabace ka ko na gabaci al'ummarka da wannan al'ummar taka, da ya zama ganganunsu na ƙaryatawa da ƙin yadda da annabtar annabawan da an ka turo musu, shin sashen su ne yake yin wasu ci ga sashi ko ya abin yake? Istifhamun lita'jib. Mai tafsiri ya ce wannan tambaya Allah ya yi ta ne don nuna mamaki. A hamalatuhum ala hadha alqawl almadhkur, shin ya ɗauke su ga faɗan wannan magana da an ka ambata? Wa jama'atuhum alayhi wasiyatu ba'dhum li ba'd bihi, shin wasicin sashen su ne ya tattara su da suke wa sashi? Litaba'udin wa tatawul al-azman, Duk da tsawo da nisan zamunna bainahum tsakaninsu, shin su wa'anda na gabata na al'ummomin annaba da manzanni su ne sun kai wasu ci ga waɗannan al'ummar taka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Duk da tsakaninsu akwai nisa, za a ga tsakanin wannan annabi da wannan annabi akwai adadin shekaru ɗaruruwa, amma irin abin da annabawan farko suka samu ga mutanensu na ƙaryatawa da ƙin yadda da abin da sun ka zo da shi, sai ya zan annabin da na taho bayan adadin shekaru, shi ma mutanen shi za su gaya mai irin wannan maganganun kuma su yi mai irin wannan aikin na ƙin yadda da abin da ya zo da shi. Ga nisan lokaci tsakanin wancan annabi da wannan annabi, ga tsawon zamani wanda ya rabi tsakanin waccan al'ummar da wannan al'ummar. Shine sai Allah ya ce, shin sashen su ne ya dinga yi masashi wasu ci? Thumma daraba an hadha bin nafi wa tawbih. Sai Allah ya kawo wannan ta hanyar korewa da kuma zargi. Wa bayyana ma huwa al-hamilu lahum alayhi bil haqiqa. Sai Allah ya bayanin abin da ke sa al'ummomin da na gabaci al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke faɗin magana ƙaryatawa ga abin da Allah ya turo shi da shi, da kuma irin maganganun da annabawa suka cimmawa ga al'ummominsu na ƙaryatawa. To menene ya haɗa, wato ma'ana maganganun wa'ancan da kuma wa'anga al'ummar da suke gaggaya manzan Allah maganganu na nuna ƙaryata abin da ya zo da shi? Me ya haɗa su? Misa suka yi tarayya? Sai Allah ya ce balhum qaumun taghun. Ya ce kai, mutane ne masu wuce wuri, mutane ne masu girman kai, masu ɗagawa, masu son zuciya. Ma'ana kenan abin da na haɗa su, duk tarin annabawan da na wuce, ƙaryatawar da mutanen su da masu da bijirewar da suka yi da'awarsu, ba abin da na sa su wannan illa girman kai da bin son rai. Na haka yadda waɗancan suka siffanta da shi, su ma wa'annan al'ummar taka wannan siffaci ta same su, shi na sa suke yin abin da wa'ancan sun kai. Allah ya kare mu. Don haka aya ta 40 da yani ta 54, sai Allah ta'ala ya ce:
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Allah ya ce fatawalla anhum. Mai tafsiri ya ce ma'ana a'rid anhum, kau da kanka gare su game da ƙaryatawa da suka yi na maganganun da suka waɗan maka mara kyau na cin mutunci da ayyukan da suka yi da hito na hito na a yi taron dangi a dai ga an kawar da abin da Allah ya turo ka da shi. Duk wannan gai ya dame ka. Fama anta bi malum, abin da ka zo da shi na saƙon Allah zuwa ga bayan Allah, kana karantar da su, kana renon su, kana jan hankalinsu, to ba abin zargi kake ba. Li'annaka ballagtahum risala, domin duk abin da kaka faɗa musu ai saƙon Allah ne kake iya musu, to ina za ka zama abin zargi? Allah ya ji kan wani ɗan uwa daga cikin malaman sunna nan shike cikin Nijar, ban sani ba ko wajen Damagaram ne yake, ya ce ‘yan bid'a suna tuhumar mu da cewa ba mu son manzon Allah akan ƙarya da ƙaƙi. Ya ce amma Allah ya san ba masu son Annabi Muhammad so na gaskiya sai mu ahli sunna. Ya ce to abinda Allah ya riga ya tabbatar, kai don kaƙiya me za ka cutar da ni akan shi? Akwai hikima cikin magana ce ko babu? Akwai. Kenan kai ne ka yi ƙoƙari ka zama masoyi Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam, yi ƙoƙari ka zama mabiyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yi aiki. Fa qul i'malu ko fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, sai ya ce mi?
عملكم والمؤمن.
Wal mu'minu. Ku dai yi aiki, aiki aka so. In kun yi aiki na ƙwarai, Allah na kalle da ku, kuma annabi zai gani, ko masu imanin da kuke kai komo da su za su gani. Magabaci Hassan al-Basri yake cewa shi wa magana addini ba iya magana ba ne, ba salo ba ne da kauɗi. Menene ya tabbata a cikin zuciyarka, sannan mika gudana ta gabanka, shi ya imani. Allah ka ba mu imani. Don haka Allah ya ce kau da kanka, ƙyale su ta du'a nan abin da za su yi. Fama anta bi malu, ba abin zargi kake ba game da abin da kake a kan shi na abin da Allah ya turo ka da shi. Kana yi kuma kana kiran bayan Allah kuma su yi. Jure ka kau da su ga duk abin da mai karyatawa zai karyata. Akwai cikakken lallashi cikin wannan aya ko babu? Don haka ga Allah ya lallashi manzan Allah salawatullahi wasalamuhu alaihi. A aya ta 55 sai ya ce,
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Sai Ubangiji ya ce wa zakir. Mai tafsiri ya ce ma'ana iz bil Qur'an, ya Muhammadu Rasulullah, yi wa'azi da Alqur'ani, karantar da mutane Alqur'ani. Allah ka ƙara taimakon malamanmu na sunna. Su ba maganar Ramadana aka yi ba, don Ramadana in ya zo wannan kakaci ta karantar da al'umma musulmi Alƙur'ani. Amma ku lura da ɗabi'ar malamanmu na sunna, da Ramadana ɗin ya wuce an ka gama cin tuwon sallah, kuma za a sake sokewa. Malami guda cikin malaman sunna sai ka ga kusan duk kwanakin mako yana da darasin da ya karantar da bayan Allah. Kuma ciki in ba hankali ba za ka isko ƙur'ani, karantar da ƙur'ani na da darasi biyu ko fiye da haka nan. Allah ya ji kan Malam Abba Jega. Wani posting nika gani na tafsirin da shike gabatarwa da Ramadan, aka ce yana tafsiri wajen sau 5 a yini. Maya masu gona ƙofa su abin ya riga ya zan jiki. Kaga marigayin ganin nan ƙauyen Ilida da aka ce mawazi dindindin, to yanzu ya da bi ce kaga sai a biɗo su Malam Abba Jega. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Malaman suna kenan. Farfesa Sani Rijiyar Lemu yake cewa yana daga cikin abin da shi shike zato kuma yake ƙarfafa shi, cewa jarabobin da Najeriya take samu ko 'yan Najeriya suke samu, wato yawan karanta wadda malamai suke yi na addini, to yana daga cikin abin da ke rage mata kaihi, ba ta tahowa yadda aka so ta taho. Yawan karanta wadda aka wa al'ummar musulmi. Da haka ku bar fushi da yawan karance-karancen da malamai kai mana. Son mu ne aka yi, kuma soyayya daga Allah take, sai ya cusa malaman mu son su karantar da mu. Domin jama'a, duk abin da baka sani ba za ka ƙi shi. Eh? Son ga da kuka ga muna wa Allah, muna wa manzan Allah, muna son addinin Allah, muna son sunna Annabi Muhammad. Wai kun fahimci dalilin ta? Dalili wallahi malamanmu da suka yi ta karantar da mu, kuma suke nan tsaye suna karantar da mu. Tun ba ka ganewa har Allah ya cusa ma kana ganewa. Ashe mun hankalci haka, akwai ranar da za mu cewa a wa'azi, za mu ma yadda a wa'azi. Allah ya ce wa zakir, sai ya ce fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yi wa'azi, shi wa'azi abu ne mai amfanar da masu imani. Man alima Allah, ko duk wanda Allah ta'ala ya sani annahu yu'minu, Zai yi imani. To babu ran da za a wa'azi bai cinci wani abu ba. Babu ran da za a mi wa'azi bai cinci wani abu ba. Farfeso Mansur Yalwani nan cikin 'yan kwanukan ga yake ba da wani labari na tahiya ta Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya. Allah ya kawo masu zama lahiya. Yake cewa sai ya game da wani yaro. Yaron na gani ne sai ya ƙoƙarin sai ya gurungume shi. Wai menene dalilin yaron? Yaron yake ce mai sanadiyar wa'azi ne Allah ya shirya da shi. Don kamin Allah ya cusa mai son wa'azin na malam, wato yana bisa tafarki mara saiti, amma wa'azin malam sai ya zan sanadiyar shirya. To da ba wa'azin wa? Da haka duk lokacin da an kai wa'azi, to akwai bawan Allah da Allah zai amfanar da wa'azi. Nan wurin kenan kaga kai da Allah ya jarraba, kana ganin wa'azin an sha maku kai misali, to shi wani bawan Allah yana nan son ya kai jiya, kuma manufa Allah son shi kai shi jiya shi shirya sai. Kuma da ma shi wa'azi don a shirya ne aka yi mana shi, ba wai don kunne ya sha daɗin ka ba. An waɗi shi kenan ta bi iska. Da haka Allah ka ba mu iko amfani da abin da ake wa'azantar da mu. Sai ya ce a 56.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ban halicci jinsin aljani ba da jinsin ɗan adam illa liya'buduni, sai don su kaɗaita ni da ibada. Kenan kaga ashe aljannu halitta Allah ne, kamar yadda mutane suke bi halitta Allah. To menene manufar da ta sa Allah ya halicci ɗan adam da aljanna? Sai ya ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Ne in ka ɗauki kenan mutane da aljanu su a duniya, sai a ce to menene dalilin da yasa Allah ya samar da duniya? Sai don a kaɗaita shi da bauta. Kaga saɓani da muke cewa Allah ya duniya don annabi, ya yi lahira don annabi, ko ba haka da muka cewa ba? Kuma ya an ce mutum ya kuskure ya ce to ka ji maƙiya annabi. Da za a ce to maganar da shi yadda ya ce Allah ya yi duniya ya yi annabi Muhammad don ɗai kaɗaita shi da ibada ta tabbata a saman ƙasa, da kai da kace da duniyar da lahira duk Allah ya su don annabi, a kawo hujja. Yanzu wanda ya zo ya karanta wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ya ba da hujja ta ko bai ba da ba? Cewa da duniya da abin da a cikinta na mutane da aljannu Allah ya yi su don ɗaya kaɗai tashi da ibada. Yanzu shi wanda ya faɗi wannan yana da hujja alƙur'ani. To kai da ka faɗi abin da ka faɗi, kawo aya ko hadisi. Sai wa kame kame. Allah ya ganar da mu. Wala yunafi zalika adamu ibadatul kafiri. Don Allah ya ce ya halicci jinsin aljannu da na mutane don a kaɗaita shi da bauta, wannan wa bai nuna a cikin mutanen da aljannu a samu wayanda suka bijire suka zan kahirai, ba su yi ma Allah ibadat. Kuma ya bayyana ko? Eh? Yanzu ka lura tashin hankalin da ake da shi Gabas ta Tsakiya, su wane ne ummul khaba'is ne? Kahirai arna. Inda muke wata Allah ya wace mugun shirinsu, duk ƙarhin da suke tinƙaho da shi Allah ya wace shi, ya taimaki musulunci da musulmi. La'anna al-ghaya la yalzamu wujuduha kama fi qawlika. Nan ka wani ƙa'ida ne ta larabci, ya ce misali idan ka zo ka ce baraitu hadha al-qalam li aktuba bihi, Ma'ana na heƙa alƙalami don yin rubutu da shi. Sai malam ya ce fa innaka qad la taktubu bihi. Don ka heƙa alƙalamin, akwai lokacin da ba za ka yi rubutu da shi ba. Ko tun da kana riƙe da biro, dole ya zan duk lokacin da kake riƙe da shi dole sai ka yi rubutu. Akwai lokacin da rubutun zai kama, wani lokaci ba. Da haka daga cikin aljannu da mutane akwai wayanda Allah ya riga ya sani, ya tabbatar da ba za su haɗa shi da kowa ba cikin ibada. Akwai wayanda bisa ƙaddarawa ce ta azal ya riga ya san cewa su da ya mai ibada fofau, amma ya halatta su ne don wata hikima ta shi. Don haka ba abu mamaki ba ne don kaga wasu daga cikin mutane sun kahirce, ko a ce maka daga cikin aljannu akwai kahirai, akwai fasikai, akwai azzalumai. Ba ga suna suna ta wahal da mutanenmu ba. Allah ya kare mu daga sharrinsu. To akwai wayanda nan suna nan suna kaɗaita Allah da bauta cikin mutane da aljannu. Allah ya sanya masu kaɗaita shi da ibada. Aya ta 57 Allah ya ce:
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am, don kakkace a'a, ai mu biɗa abinci na ɗauke mana hankali, shi na sa kanka azumin nan ba cika shi muka yi ba, shi na sa sallolin nan na farilla ka ganin ba mu cika yin su cikin jam'i ba. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ni Allah ban nuhin samar da arziki daga jinsin aljannu da jinsin mutane zuwa garan li'anfusihim, ko don su su amfani kansu da arzikin, aw da gairihim, ko su amfanar da wasu su. Wa ma uridu an yut'imun, sannan ban son ni su ciyar da ni, la anfusahum wala li ghairihim. Kamar yaya su ce su karan kansu su ne takalihin ciyar da kansu yake gare su, su ne za su zaƙulo ina hanyar da za ta ƙulle da su wurin abin da za su ci, ko abin da za su sha, ko abin da za su yi sutura, ko abin da za su yi hidimar gida da sauransu. A'a, wannan duk ban sa su ba, ga kansu ne ko ga wasunsu. Anna sha'anahu ta'ala ma ibadihi laysa mithlu sha'ani sada. Sai yake cewa shi sha'anin Allah ga bayi ne ba irin sha'anin shugabanni ba ne ga bayinsu. Yanzu idan an ce kana da wani shugabanci, hususin irin na rayuwa ta duniya, za a ga akwai tarin wasu muƙarrabanka wanda wani wurin yi ma biyayya in sai ya kwanta to zai kai kwanci. Wani wurin biyayyar shi zai riƙe kulawa da ruwanka, zai kula da suturarka, zai kula da abincinka, zai kula da hidimar gidanka. Malam ya ce to shi Allah ba haka ne yake ba. Fa innahum innama yamlikunahum liyasta'inu bihim fi tahsil ma'ashihim. Shugabannin duniya suna mallakar wayanda za su zama masu barari bambarai, ma'ana yara, la'alla yara a gida ko yara a ofis ko abin da ya kama da haka. Don mi? Don su dinga taimaka masu ga tabbatar da abin da suke da buƙata da shi su shugabannin na rayuwarsu ta yau da kullum. Fi kasbi liwujudiha, na yin aiki don samar da abin da rayuwarsu ta yau da kullum take buƙata. Ka dibi duk wani wanda adda shugabanci na rayuwar duniya yadda yake, da waɗanda za a cewa wanga yaron wane ne, wanga shi ma yana daga cikin yaran wane. Akwai wanda shi za a wakilta shi ga hidimar gida, wannan za a wakilta shi duk wani wanda ake son a tallafa mawa, wannan yana wajen shi. Wannan in ana son a tai banki a sa ko a kai daga banki, shi ya tu'ammali ne. Wannan ya dinga kula da Yanayin gida, mi abbabu, mi akwai, mi aka so, mi abba aso, shi na nan gida. Wannan yana kula da ofis, wannan yana kula da motoci, wannan shi iyaka ta ya hau motar ya ja ya je duk inda aka so. Mafiyancin shugabannin duniya ba haka ba ne? To duk wannan tu'ammalin da suka yi ma waɗanda suke shugabannin su, su mabiyan, ai don samun ci gaban abin da su shugabannin suke nema ne na rayuwar duniya. Yanzu irin waɗannan abubuwan an ka ci ga ka jagora, ga ka shugaba, duk sai ka je ka yi su, kuma ga shugabanci, za ka iya? Ba za ka iya ba. To shi Allah ba haka ne yake da bayi ne ba. Shi na sa da ma ya yi ku, ciyar da ku ko azurta ku ba ya wakilta shi ne ga hannuwanku ba. Ciyarwar shi ke shirya maku yadda za a ku samu abin da za ku ci. Da bai shirya ma ba, wala sai dai uwar gida ta yi dubara su ta mata, duk salon zai ɓace. Amma in Allah ya shirya ma, za ka zo da ledodi baƙaƙe, masha Allah, barakallah, zai nauyi. Ita za ta cewa yau ka alhamdulillah mai gida an samu sa'a. To tsari ne in ya tsara ma sai ya aza ka ga kasuwanci, in ya aza ka kasuwanci kuma sai ya ta sama albarka. In ya tsara ma sai ka zama ma'aikacin gwamnati, kuma cikin aikin na gwamnati sai Allah ya ruha ma asiri. In ya tsara maka sai ka zama manomi, in ya ga dama kuma sai ya sa maka albarka ciki. In ya ga dama sai ka zama malamin addini, kuma sai ya ɗaga darajarka, kai ta yi ma addini hidima, kuma bayan Allah su yi ta ganin girmanka, su yi ta kimanta ka. Abin da ya ga dama na rayuwa na jin daɗi sai ya ta shirya ma hanyoyin da za ka samu su. Ba wai kai aka ban mawa ba, don kai ka san inda ga hannun mutane samu shike. To da wallahi wani wanda adda samun bai samu ba, da wani wanda bai da shi da sai ya gaji da tara makai ne abin da ya kaso. Amma da yake samun ga hannun wa shike? Ga hannun Allah shike. Ba zato ba tsammani sai ka dibi wani ɗan gidan wani, wanda a inda an ka hito in ana biɗar gida mafi girman talauci gidansu ne. To amma yanzu yana son gidan da ake ganin ga kuɗi nan ruwa-ruwa, sai a ce sai ga hannu wani, jikan wancan ko ɗan wancan. Kenan arzikin gawa shike. Kenan gakka rayuwar duniya kai ka mutu kawai sai dai kayan arziki, sai kayan kuɗi. Ɗabi'a mu ta yau. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba cewa ne sai kun ku zanna duniya ku azurta kanku da kanku ba, ko ku azurta wasu. La, shi arzikin ga hannuna shike kuma ni ka bashe shi. Ku yi ta diban wannan misali yan uwa, ka dibi don Allah tarin mutanen da a ku ko garinku ko ƙaramar hukumar ku. Jama'a, da ba Allah ke azurtawa ba, tarin bayan Allah da Allah ya ba arziki, kana ganin wannan na samu? Amma da Allah ke azurtawa ba, wani ba ka san yana da yan karan kuɗi ba, sai can wani wanda ya shaƙo asirin lalurar shi zai baka labari, wo ai ko mutum 10 an ka ce ya biya ma sun tai umra, Allah bai ƙoƙari ba. Me ya ka sai ya nuna ma Allah ya kai kayan ga hannu ne. Amma ka isko wani ya yi kowa sako zuwa kasuwa, kuma sai ka ji an ce wallahi sai da wani ya taimaka mai da abincin azumi, saboda waƙa ba da arziki kenan da sako kasuwa ne ba shi wancan da ana cewa bai da shi. Jama'a, mu gane wannan ko mu dogara ga Allah, mu yi ma Allah ibada. Asalin halittar da ya maka kai mutum da aljan, don haka ɗai tashi da bauta. Gakka yadda ka ɓata lokacinka kai ta waranta min biɗar duniya haka mutu ka taima Allah babu ibada mai kyau tsakaninka da Allah, wallahi ba kai abin da Allah ya halicce ka duniya saboda shi ba. Kuma la akwai gyara. Allah ka ganar da mu.
Don ka aya ta 50 da yani abin nan takwas sai ya ce:
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Abin da ba ku sani ba ya ku bayan Allah, Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu lahum. Allah shine mai azurta mutane da aljanu. Allah ka azurta mu. Zul quwwatil matin, Allah shi adda ƙarhi mai tsanani. Ma'ana duk ƙarhin da zaka ji ana ambato ga wani daga cikin halittun Allah, to Allah ne ya yan mai daga cikin ƙarhin nashi. Kenan wai ƙarhi, ƙarhin wa ya tsanani? Allah. Allah ma abuci ƙarhi ne. In yana son ya gwada ma bayi ne tsananin ƙarhi ne wanda ka karamuwa, sai ya zo ya baka aiki, ya sa ka tsugunni baka jin tutu. Yanzu Isra'ila ba ganin ta kai Iran ba wata bace, eh? Amma misali yanzu wannan yaƙin da muka fata Allah ya kawo ƙarshen shi, ana dare na takwas ko, ya nuna ma Isra'ila abinda ba ta zato ko bai nuna mata ba? Ya nuna mata. Wanda gura mu Allah ya tadda ita ban ƙasa. To Allah mai tsananin ƙarfi ne. Nawa wasu bayi ne na Allah, Allah ya hore musu technology, suna ta yin abin da ba a zaton su yi. To ina ga shi da kai ne ya ba rundunonin shi wayanda sun kai wayannan rundunonin ƙarfi da technology na ƙarshe dama, kana ganin da za a kai mako guda ana yi? Ta Allah ma abuci ƙarfi ne, kuma ƙarhin da ya kai ƙarhi. Na haka matsayinka na mutum ko matsayinka na aljani wanda zai ci to ya banga aljanu bane, ba a ganin su dama, amma yanzu suna nan tare da mu kuma suna jin mu. Ka ji tsoron Allah shi gwada ƙarhinka gare shi, matsayinka na mutum ko matsayinka na aljanna, ji tsoron Allah shi gwada ƙarhinka gare shi. To Allah ka kare ƴan uwanmu musulmi na Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗai. Amma Yahuda na Isra'ila Allah da na Amerika da kingin ƙasashen arna, to Allah ka gwada ƙarhinka gare su. Sai ya ce a aya ta 59:
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Allahu akbar. Allah ya ce fa inna lillazina zalamu anfusahum bil kufri wal ma'asi. Ƙarin bayani daga malam mai tafsiri, ya ce lalle waɗannan da sun ka zalunci kawunansu suka zan kahirai ko suka yi dumu-dumu da saɓan Allah, shi ma mugun abu ne. Kai ka zan baka kunya saba ma Allah. Ya ma magana ka ce to aljanna ta wace? Wayan shi raddin da zai yi ta Allah ce, to ka ce ina te ga ya sani. Wannan tsabagen son rai ne, tsabagen son rai ne. A matsayinka na musulmi a kwaɓe ka ka ce a'a, a bari in ka te lahira ga a saka aljanna, ko a bari in ka mutu ga a yi ma sallah. Ka kaɗe ka mutu cikin musulmi su ƙyale ka ba su yi ma sallah ba, ka kaɗe. Shi na sa dole mu karantar da mutanenmu maganganun da in ka yi su kayi ridda. Shi ku wanda ya ridda bai wa cikin da'irar musulmi. Yanzu in ya mutu, to fa abin da aka wa musulmi in sun mutu shi fa ba a yi mai. To wani sanadin ridda ta yi maganganu na saɓan Allah ko ayyuka na saɓan Allah, sai ya ga yanzu shi yana da right, ba ya sa a taka mai birki ba. Kwatsam kami ya asa mutuwa ta taho, ko maganganun sun raba shi da addini, ayyuka ne sun raba shi da addini. To ga ƙa'ida, duk yadda yake ɗan musulmi cikin musulmi, tun da dai ya yi ridda, Wallahi ba komi aka wa musulmin kirki ba na shirya gawa ta yi mai, ko ɗan kowa shike. Yanzu riddar da ya raba shi da musulmi 'yan uwan shi, gaban mai 'yan uwa ne su san yadda za su yi da shi. Amma ala limami kingin malamai na kirki sai a ci ga wanda ya te wurin gawa. Mai gari na iya kawo doka, kowa ban yadda ya te ba. Saboda min? Saboda shaidu sun tabbatar da ya mutu ba akan addini ba. Mu ko musulmi muke, musuluncin mu ya hana shirya gawa wanda ba musulmi ba. Kuma ku te cikin gidan ko cikin wata gona ta akwai mai kabari, domin ba a kai kahiri cikin makabartar musulmi, ba a kai kahiri cikin makabartar musulmi. Kuna ganin da muna yin haka, da wasu daga cikinmu shigantakar da suke da basu bari ba. Don haka muna buƙatar karantarwa, ko saboda mu kuɓuta, ‘yan uwanmu su kuɓuta daga abin da zai raba su da addini. Sai Ubangiji ta'ala ya ce zanuban, ma'ana suna da nasiban min al'azab, suna da wani yanki na azaba. Su wayanda na mutu akan kahirci suka zalunci kansu ko suka zalunci kansu akan yawaita saba ma Allah, to suna da wani yanki na azaba. Mislu zanubi ashabihim, kwatankwacin yankin abokanansu alhaliki na qablahum, wayanda an ka halaka kamin su. Duk abin da zaka aikata na kahirci ko saba ma Allah, to an yi wayanda na gabace ka, ko da ka zo kai kwayo kai. To irin yadda Allah ya azabtar da wa'ancan wa'anda na gabace ka, kai ma yanzu da kai irin aikin da kai yi da su, to irin wannan zunubin Allah zai baka, irin wannan azaba Allah zai saka cikinta. Allah ya ce fala yasta'jilu, don haka su bayyan sauri bil azab, na zakkuwa azaba, in akhartahum, har in Allah ya jinkirta masa ita ila yawmil qiyama. Wani ba ganin shi kai ba, yayi shekara shina ta ɓaro ta, ko eh ya kwaɗi ku masu imani kuka diban ina za ku kurɗa ku tsere saboda ga azaba ta sauko. Shi ko shina ganin cewa ai ya haɗi me za a yi, eh? Sai Allah ya ce don Allah ya jinkirta yi musu azaba zuwa ranar alkiyama, to su ba saurin cewa dole sai ta zo, za ta taho. Ya hankuri sakatare. Aya mu ta 60, sai Ubangiji ta'ala ya ce
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Ya ce fawailun, azaba mai tsanani ta tabbata lillazina kafaru, ga waɗanda suka kahirce, fi yawmihim alladhi yu'adun, a cikin yinin da an kai musu alƙawari na cewa za a azabtar da su, shine yawmal qiyama, yinin alqiyama. Fa inna wa'idallahi thabit alwuqu' ala man yukhalifuhu, shi ƙyacen Allah tabbatacce ne ga abkuwa ta ga duk wanda ya saba mai, kama zahara min albayani fi mawdu'in sura, ya ce kamar yadda ya bayyana a can da mun kai magana darussan da sura ke karantarwa. Ai duk mun faɗo ko? To haka ƙa'ida Allah take, duk abin da Allah ta'ala ya yi alƙawali zai tabbata, wato na abkuwa ta ga wanda ya saba mai, kuma an riga an bayyana da haka tun shinhiɗar da an kawa wannan sura. Kuma wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratul Zariyat. Roƙonmu ga Allah Maɗaukaki shi ba mu ikon riƙe daidan da mun ka ji, kuskuren da ya gabata ya Allah ka shahe shi a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon gane shi kuma kai mana ni'imat wato gyara shi da hannayenmu. Na'am sakatare, kana magana akan abin da ya shahi